Yan uwa, bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah madaukakin sarki, kamar yadda muka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Kutubar ba yau tana cewa, ya ku bayin Allah, kamar yadda muka sani, Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu zamanto hannu guda, sa'annan kuma mu ƙarfafa juna, mu taimaka wa juna ta yadda za mu iya tinkara abokan gabanmu, mu maida su akan diga-digansu. Allah maɗaukakin sarki ce lallai su kafurai gaba ɗayansu sashinsu majibinta ne zuwa ga sashi, kama daga Yahudawa da Nasara da Majus da Asabi'in da sauran ƙungiyoyi na kafurai gaba ɗaya, tafiyansu suna tafiya ne akan hanya guda ɗaya. Ita ce hanya ta kafurci. Duk ko wanda ya kauce wannan tafarki ya zama abokin gabansu, abokin faɗansu. Allah ya ce idan ba mu ɗauke su a haka ba, muka zama mu kuma hannu ɗaya ba, ɓangaren mu daban ɓangaren su daban ba, za a samu fitina a ban ƙasa. Kafurci zai samu bunƙasa a duniya, sa'an nan kuma daga nan kuma za a samu ɓarna mai girman gaske, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana musulmi dan uwan musulmi ne a duk inda ake a duniya. Bambanta tsakanin musulmin Najeriya da musulmin Niger, da musulmin Chad da musulmin America da musulmin India da musulmin Makka, wannan ba ɗabi'ar musulunci ba ce. Ba ɗabi'a ba ce ta musulunci. Addinin musulunci bai karantar da mu mu bambanta kawunan mu saboda bambancin ƙasa ko kuma yanki ko kuma ƙabila. Wannan aƙidu ne na kafurai waɗanda suka zo suka gina mu akai, ka zama ɗan uwan ka shine wanda kuke ƙasa ɗaya. Duk wanda ba ku a ƙasa ɗaya ko yanki ɗaya, wannan abokin gaban ka ne. Annabi ya ce don haka musulmi a duk inda yake ba zai zalunci ɗan uwansa musulmi ba. Sa'an nan kuma ba zai miƙa shi zuwa ga abokin gaba ba. Ka ɗauko ɗan uwanka musulmi ka sallama shi zuwa ga abokin gabanku, ya azabtar da shi, ko ya kashe shi, ko ya cutar da shi, ko ya zalunce shi. Annabi ce musuluncinka bai yi ba, kai ba musulmin ƙwarai ba ne. Sa'annan annabi ce duk mutumin da ya kasance ya tsaya don ya biya wani musulmi ɗan uwansa buƙata, Allah subhanahu wataala zai tsaya masa shi kuma a wurin bukatunsa. Annabi ce duk wani musulmin da ya yaye wa ɗan uwansa musulmi baƙin ciki a nan duniya, to dalilin wannan Allah madaukakin sarki zai yaye masa shi kuma baƙin ciki daga cikin nau'ukan baƙin cikin ranar tashi alƙiyama. Annabi ce duk wanda ya suturta musulmi ya rufa masa asiri a nan duniya, Allah zai suturta shi ya rufa masa asiri a ranar gobe kiyama. Da haka ‘yan uwa, idan muka bi tarbiyya ta addinin musulunci, muka bi karantarwan addinin musulunci, duk musulmin da ya rungumi addinin musulunci zai yi rayuwa wanda take ta jin daɗi, ya zama abin godiya ga sauran al'umma, sa'an nan kuma zai mutu a matsayin wanda ya shahada mai karanci. Sai dai abin baƙin ciki a yau, muna rayuwa ce a wata duniya ta dabbobi, dabbobin ma waɗanda suke masu cutar da dabbobin ‘yan uwansu, namun daji waɗanda suke ba su da tausayi. Irin wannan rayuwar muke a yau. A da duk inda kawai ga matsalar guda, shugabanni suna zaluntar talakawa, Suna cutar da su, suna sanya su a cikin ƙunshin rayuwa da wahalhalu waɗanda suke marasa iyaka. Tamkar duniyar da muke rayuwa ba duniya ba ce ta mutane. Babu mutuntaka a cikin wannan rayuwar da muke a ciki. Ina mu ina musulunci, ina ɗan uwartakar musuluncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ɗauke ta, mu rungume ta. Sashin mu na zaluntar sashi, duk wanda ya samu ya haye akan kujera, farkon abin da zai fara yi zai rinka zaluntar waɗanda suke ƙarƙashinsa. A kuntata musu rayuwarsu saboda biyan buƙatar mutum ɗaya ko biyu. A sanya mutane miliyoyi a cikin matsaloli. Musulmi ɗan uwanka zai kama ka ya damƙa ka a hannun abokin gaba, ya yi da kai yadda ya ga dama. Babu wani mutum da zai tsaya saboda ya ga ya yaye wa musulmai matsalolin da suke ta fama da su, mutum ɗaya ko biyu ko uku babu. Kashe a baka shugabanci a zaɓe ka, za ka ba mutane aiki, wani aikin za ka musu? Duk matsalolinsu, abin da ke damunsu, ka yi ƙoƙari ka yaye musu wannan, ba da kuɗinka ba, da kuɗin gwamnati ne. Ba a ce ka shiro kuɗi daga aljihunka ka taimaka wa mutane wurin kiwon lafiyarsu ko kuma abincinsu ko kuma kiwonsu ba. A'a, dukiya ce ta haƙƙin waɗannan talakawan za a damƙa musu ka musu aiki, daga ciki kuma ana biyan ka kowane ƙarshen wata. Abincin gidanka da abincinka da ma'aikatan gidanka da komai da komai ana nan ana maka cikin waɗannan dukiyoyin talakawan nan. Amma ka zo ka musu aiki ka kasa. Akwai zalunci sama da wannan? Sa'an nan kuwa ‘yan uwa, idan muka duba a yau, muna rana ta 112 tun bayan da aka fara yaƙi a Gaza tsakanin musulmai da kuma kafuran Bani Isra'ila. A yanzu nan da ake magana, mutanen da aka kashe musulmai tsakanin maza da mata, manya da ƙanana, an kashe sama da mutane 32,000. Mutum dubu ba ɗari ba, ba 1,000 ba, ba 10,000 ba, ba 20,000 ba, sama da 30,000 ake magana a cikin kwana 112. Sa'an nan ƙasar da ake tinƙaho da ita cikin ƙasashen musulman duniya ita ce mafi girman ƙasa, ita ce daular ƙasar Saudiya. Duk wani musulmi yana alfahari da wannan ƙasar, yana tinƙaho da wannan ƙasar, amma me suka yi? Sun nuna ba wani damuwa, ba wata matsala. Wai matsala Falasɗinawa matsala ce tasu can, ba ruwan kowa da su. Su suka ɓaro don haka su ji da wahala. An gane ko? Banda azabtarwan da ake wa musulmai, killace su da aka yi aka ƙyale su da yunwa da ƙishin ruwa, ga yanayin sanyin da suke fama, babu tufafi, babu wurin kwana, ana nan ana rusa gidajensu a kansu. Cututtuka iri daban-daban. Sun shagaltu, ƙasar Saudiya tana nan ta shagaltu da cewa tana buƙatar ci gaba irin na ƙasashen Turawa ta hanyar buɗe wuraren shaye-shaye da kiɗe-kiɗe da raye-raye, abin da ke gaban Saudiya a yanzu. Wannan ba rayuwa ta jahiliya ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo bai tarar da gidajen giya a Makka ba, ko bai tarar da su a Madina ba. Ire-iren waɗannan abubuwan da ake nema yanzu a kawo su, ai Annabi ya tadda su, yayi da su. Yace a ƙyale su saboda a samu ci gaba.
Gaba ɗaya rusa su yayi. To su kuma yanzu suna ƙoƙarin su dawo da su. A sai annabi ba ƙauye ne, shi bai waye ba, bai san yadda duniya za ta ci gaba ba. Da haka abin da annabi yayi yanzu ana shafe shi gaba ɗaya, za a kawo wani abu daban. A ciki da sahun gaba saboda masu shigowa. Sahu na gaba, sahu na biyu a ciki da saboda masu shigowa. Banda wannan, ƙasar Saudiya ta yi ittifaqi da sauran daga cikin ƙasashen musulmai, kama irin su Bahrain, kama irin su Dubai, da waɗansu ƙasashe dai, wai abin da ‘yan Yemen suka yi na hana jiragen Isra'ila bi ta wannan yankin za su sauƙaƙa musu wannan matsalar. Da haka suka samu wata hanya yadda jiragen Isra'ila za su rinƙa bi ta ƙasashen su sauƙe abin da za su taho da su, sai motoci su ɗauke su kai musu. Wannan ba abun mamaki, abun kunya ba? Ana kashe ‘yan uwanmu a cikin Gaza, an killace su sama da shekara 10. Kun kasa karya wannan shingen da aka musu, amma kun zo na Isra'ila da wani ɓangare ne kaɗai aka killace su, kun ce za ku karya wannan, kuna so ku taimaka wa Isra'ila. Wannan sun akasa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi da ya ce mu zama ‘yan uwan juna, suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a'a, ba za mu aikata ba wannan umarnin naka, ba za mu aikata shi ba, mun ƙi wannan umarnin naka, ba za mu maka biyayya ba, ka ƙyale mu da kafirai mu zamanto sahu guda ɗaya. Abinda suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba sai sun fito sun faɗa da baki ba. Akwai abin da ake cewa magana wanda take yanayin ka shi yake wannan magana. Da haka ‘yan uwa, wa'annan ƙasashe gaba ɗaya sun yi ittifaqi tare da ƙasar Bani Isra'ila yadda za a yi a ga an kawo ƙarshen mayaƙan Hamas, an karya su, an gama da su gaba ɗaya. Wa'annan ƙasashen musulman su suka ba da su, sun ƙyale Isra'ila ta yi yadda ta ga dama da su, idan kashewa ne a kashe, idan wanda aka samu aka kama a ɗaure. Falasɗinawa dubbai suna nan garkame a cikin gidajen yari na Bani na Isra'ila. Sun ba su wannan damar su yadda suka ga dama. Wani irin duniyar musulmai ne muke rayuwa? Wani irin musulunci muke gamuwa da shi? To da haka a takaicen takaitawa ya ɗauko ‘yan uwa, duniyar da muke rayuwa a yau, duniya ce wanda shugabannin da ke shugabantar wannan duniya, shugabanni ne waɗanda suke dajjalai. Suka zo da wata aƙida wanda su suka ƙirƙiro wannan aƙida, sabuwar aƙida, ita ce mene? Bautawa abin da yake ba Allah ba. Da haka cikin waɗannan shugabannin babu wani wanda za ka tarar da shi in ban da kafiri, sai munafiki, sai cikakken fasiki. Baka isa ka samu wani matsayi a duniya a yau ba, in dai kai baka ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarori guda uku, ko ka zama tataccen kafiri, ko cikakken munafiki, ko kuma tantirin fasiki. Kai ne shan giya, kai ne zina, kai ne liwaɗi, kai ne tsafe-tsafe, kai ne komai. To wannan kam sun san addinin musuluncin naka suna ne, dan haka je ka. Ka ta faɗin la ilaha illallah, ba dai kana wa'annan ayyukan ba, kai dan uwansu ne. Da haka kuma sun yi ittifaqi za su yaƙi addinin musulunci daga gabashin duniya har yammacin duniya. Daga mahudar rana har mafaɗanta, duk inda addinin musulunci yake za su yaƙi wannan addini. Babban abokin gabansu shine duk wani wanda yake riko da addinin musulunci. Da haka duk wani wanda yake riko da addinin musulunci sai a kira shi wannan mai tsatsauran ra'ayin addinin musulunci. Wannan ɗan ta'adda ne, wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne. Abubuwan da suke amfani da su wurin tattaro mutane su shiga a ƙarƙashinsu, abu na kuɗi, dukiya. Idan kai Mayen son kuɗi ne, to ka shiga cikin tarkonsu. Don haka ‘yan uwa, ya zamana mun shirya wannan kuɗin a cikin zukatanmu. Sa'an nan kuma shugabanci, wa'in kasan mayin shugabanci ne, duk abin da yake da shi zai ɓatar, duk abin da aka ce yayi kuma zai yi saboda ya hai kujera ya samu shugabanci. Haka nan ma yana daga cikin tarkon da suke ɗana wa mutane mata. Mata, kai ga kanan babba an baka kujera ka zauna shikenan, sai a kawo maka sakatariyarka ta mace. Duk wanda zai so ganin ka sai ya biyo ta hanyar ta. Ka je ka tarar da ita tufafinta kasiyatun ariyatun, kai kanta ba komai, tufafi kuma daga nan zuwa ƙasa duk cinyoyi a waje. Alhaji yana can ciki ga sakatariya. To da ire-iren waɗannan abubuwa su ne makamansu na yaƙan musulmai. Sa'an nan kuma ta hanyar su ɓatar da mutane, su raba mutane da Alƙur'ani da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, su shagaltar da mu ilimin neman duniya. Ka je ka yi digiri na farko, ka sake yi digiri na biyu, ka yi na uku, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, amma ilimin addinin musulunci babu. Kai kana ganin kanka mai ilimi ne, amma kuma su sun san kai jahili ne, saboda baka da ilimin Alƙur'ani, baka da ilimin addinin musulunci. Ina ilimin yake? Sun barka a cikin duhun jahilci, jahilul murakkab. Kai jahili ne baka yadda kuma kai jahili ba ne. Kusa akwai ire-iren wa'annan, su suka fi hatsari. Gara ma wanda yake jahili ya yadda shi jahili ne, duk wata matsalarsa ta addini zai kai ta a gaban malamai a warware masa. Sa'an nan abu na ƙarshe da suke tamma mutane barazana, mutuwa. Su tsoratar da mu akan mutuwa. To dama ka zo duniya don kada ka mutu ne? Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Allah wai bai taɓa sanya wa wani mutum ya dawwama a duniya ba, hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ka zo duniya kai ma ka san zaka mutu. A duk shekarun da kai kowa kuna daidai da mutuwa. Ita mutuwa ba ta da adadin shekaru da za a ce wane sai ya an kai shekaru kaza an kai shekarun mutuwa. A'a. To idan zaka zauna kana tsoron mutuwa har zaka bar addininka, zaka bar aqidanka, zaka bar tarbiyyar musulunci saboda tsoron mutuwa, to ka gaya min ina Fir'auna, ina kakanka kakan kakanka kakan kakanka ina suke? To da haka waɗannan hanyoyi ne waɗanda suke yaudaran mutane, ko da ka musu biyayya ko baka yi ba za ka mutu. Wajibi ne mu tsare kawunanmu daga waɗannan tarkon da suke ɗana mana, mu sanya musu iyaka, mu ce musu mu bayin Allah ne kuma za mu yi riko da addinin Allah matuƙar muna raye. Ba za mu taɓa ƙasƙantar da kai ba, ba ma neman dukiya ko mulki ta hanyar mu rabu da addinin musulunci. Duk abin da muke nema a hannun Allah yake, idan Allah madaukakin sarki ya ga dama sai ya ba mu, idan ya ga dama kuma ba zai ba mu ba, ba wai don saboda mun masa da'a ko mun saba masa ba. Haka Allah ya wadace mu. Ya ku bayin Allah, mulki da daraja da kuma dukiya ita ce fitinar duniya a yau. Mun fada cikin wannan fitinar, wajibi ne mu koshe wannan fitinar. Allah subhanahu wataala yake cewa kada ku karkata zuwa ga waɗanda suke azzalumai, bare ma wuta ta ƙona ku. Sa'annan kuma idan Allah madaukakin sarki ya sa mutum wuta, babu wanda ya isa ya taimaka masa ya fitar da shi daga cikin wannan wuta. Allah madaukakin sarki ce ya ku waɗanda kuka yi imani, na umurce ku ku kula da kawunan ku. Waɗanda suka bata ba za su cutar da ku ba, batar su ba zai cutar da ku ba matuƙar ku kun samu shiryuwa. Allah subhanahu wataala ya shiryatar da mu. Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Waɗanda suke taimakawa addinin musulunci, Allah subhanahu wataala ya taimaka musu.
Waɗanda suka yi watsi da addinin musulunci, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi watsi da su a nan duniya da ma lahira. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا عزيز يا جبار. اللهم كن معهم يا رب العالمين ولا تكن عليهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أهلك الكفرة والملحدين، اللهم دمرهم وزلزل الأرض تحت أقدامهم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم وأنعم على عبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.